صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna miƙa godiyanmu ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba mu iko muka samu halartar wannan wuri na tafsiri, wanda yake kusan yau shi ita ce ta rana ta farko a cikin watan Ramadan da za a buɗe wannan tafsiri a wannan masallaci. Kuma shi mai tafsirin Al-Ustaz Haruna Rashid Ibrahim Khalil, baban shi, wato shi limamin daga marigayi Malam Halilu, malamin mu ne. Mu ɗalibai muke a wajen mahaifin shi, ne karatu sosai a wajen mahaifin shi. Saboda haka muna roƙon Allah, yadda Allah ya sa muka samu albarka a wannan makaranta ta mahaifin shi, kuma shi ma ya samu albarka, to muna fatan Allah ya ƙara ma wannan albarkan albarka. Allah ya ƙara ma Ustaz Haruna Rashid fahimta da basira da hikima, kuma Allah ya kiyaye shi daga dukkan wani damuwa. Allah ya ƙara mishi cikakken aminci da kwanciyar hankali. Kuma hakika wannan nahiya, wannan anguwa, kun yi sa'a da Allah ya ba ku ko samu wannan jajirtaccen malami wanda ke mai himma sosai a wajen al'amura na addini. Saboda haka da aka ce mun za a fara wannan tafsiri, sai na yi matuƙan farin ciki, dan na san shi mutum ne mai matuƙan himma, yana da himma sosai wajen harkar addini. To hikimomin da Allah ya bashi da kuma irin wannan basira, idan kuka nasu, insha Allah za mu ƙaru sosai daga cikin abubuwan da muka koya a wajen mahaifinsu. Shi ya sha da mu, kuma shi ma ya sha a wajen mahaifin. Muna alfahari da mahaifin shi, Malam Ibrahim Khalil. Muna fata Allah ya ƙara mishi rahama, shi da iyayen shi da iyayen shi. Allah ya ji kansu, ka rahama su, Allah ya gafarta musu. Kuma wannan wata ne na watan Ramadan wanda yake ana so a kowane lokaci mutum ya yi ƙoƙari ya zama yana dawwama a wurin inda ake ayyukan alkhairi, a'malu saliha, kada a yi wasa da su. Inda ake karatutukan Qur'ani, to ba ƙaramar rahama ke sauka a wajen ba. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya samu kanshi a wurin da ake karatun Qur'ani, daga sanda ya zauna yana sauraro har a tashi, yana cikin sa albarka ne na Allah da manzon shi da kuma mala'ikun rahama. Yace ya zo a cikin wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace: majtama'a qaumun fi mawdi'in yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazala alaihim sakinatu, illa nazala alaihim sakinatu. Babu wasu jama'a da za su tattaru su haɗu a wani wuri, yatluna kitaballahi, suna karanta littafin Allah, wa yatadarasunahu bainahum, suna karanta shi, suna koya ma juna shi, ko kuma suna karanta ma juna shi wannan littafin na Allah, illa nazala alaihim sakinatu, sai natsuwa ta sauka a gare su, wa ghashiyatuhum rahmatu, kuma rahaman Allah da jin kanshi za ta lulluɓe su, wa haffat bihimul mala'ikatu, mala'ikun rahama na Allah za su zo su zagaye su, su kewaye mu gaba ɗaya, da kuma duk inda ake rubutun Qur'ani. Wa zakarahum Allah fi man indahu, kuma Allah zai ambace su a wurin mala'iku na rahama da ke wurin shi. Sai Allah ya ce musu, ku waɗannan da suke wannan wajen karatun, ku shaida bayina ne, saboda haka na amince da abin da suke, kuma na yarda da su, na gafarta musu, kuma zan ba su rahama ta aljanna. Musamman a wannan watan azumi na Ramadan, ko da ba azumin Ramadana bane, inda ake karatun Qur'ani ba ƙaramin rahama bane, ballantana a cikin watan azumin Ramadan, wanda idan kai aikin alheri ɗaya, Allah kan lullunka shi sau 70 ko ma fiye da haka. Saboda haka Allah ya ba mu ikon mu yi amfani da daman da Allah ya ba mu na rayuwa wajen aiwatar da su a cikin bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya kautar da mu daga barin bin shedan da zai sa ya zama sai mutum ya riƙa tunanin jin kaɗe-kaɗe ko kallon wasanni ko kuma wani abu da bai dace ba. To Malam Haruna Rashid, muna maka fatan alheri ko muna ƙara sa maka albarka. Allah ya taimake ka, Allah ya ƙara.
Baka nasara, Allah ya buɗe kirjinka, Allah ya dafa maka, Allah kuma ya ƙara hazika hazaka da basira. Allahumma ij'al al-Qur'an al-azim lana fi dunya qarina wa fil qabri mu'nisa wa fil qiyamati shafi'an wa min an-nar sitran wa hijaba. Allahumma dhakirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar waj'alhu hujjatan lana ya rabbal alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billah al-aliyyil azim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وشيخ أربائه ومن والاه واتبعه وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا، توفني مسلما وألحقني بالصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Mun gode Allah da muka samu bakuncin babban ubanmu kuma limamin gari bai ɗaya, shine maulanmu Sheikh Isa bin Maulana Sheikh Jibril Imam. Allah ya ƙara masa tsawon rayuwa cikin lafiya da imani. A hakika wannan tashrifi ya ishe ni abin alfahari a ce wannan rana ta farko liman ya halarci wannan wuri mai albarka don ya sa mana albarka. Allah ya karɓi dukkan zato da kuma addu'a da suke yi a kanmu. Allah ya karɓi dukkan zato da addu'a da suke a kanmu. Allah ya kiyashe mu tuntuɓan harshe. Alhamdulillah, ba za mu kuma gushe ba muna ƙara miƙa godiyanmu ga mai wannan gida, shine Honorable Abdulmalik Cece, da sauran 'yan kwamiti wanda suka ga an assasa wannan tafsiri, musamman sarkin kasuwa da kuma shi Maulana Malam Zainu da limamin wannan masallaci da na'ibinsa da sauran duk waɗanda suka tsaya don wannan tafsiri ya kankama. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, Alƙur'ani a irin wannan wata aka saukar da shi, shine watan Ramadana. Allah na cewa: "Shahar Ramadana allazi unzila fihi alquran." A cikin wannan wata ta Ramadana muka saukar da Alqur'ani. To, kamar yadda muka sani ne, shi Qur'ani yana da tarihi. Kafin mu shiga tafsirinsa, ya kamata mu san ko kaɗan daga cikin tarihinsa. An saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Alqur'ani a wannan wata. Aka gama saukar masa da shi, wato izu 60 kamar yadda muka san shi, sura 114, a cikin shekaru 23, wasu ka ce shekara 25, amma alal asah shekara 23 aka yi ana saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama don Alqur'ani. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, ya koma rafiqal a'la, ya tafi gurin ubangijinsa, Sayyidina Abubakar ya yi khilafa, ma'ana aka naɗa Sayyidina Abubakar a matsayin khalifar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Qur'ani ba haɗa shi ba, yana sudurin rijali ne, yana cikin zukatan mazaje ne, wato babu Qur'ani a haɗe.
Sai bayan Sayyidina Abubakar yana kan khilafa, an samu ridda, wato mutanen da suka tabarin musulunci. A lokacin aka samu wani mutum da ya fito, sunansa Musailama, ya ce shi ma annabi ne. To Sayyidina Abubakar ya tada mayaka aka yaƙe shi. A wannan yaƙi, yaƙin Yamama, an kashe mahaddata Alƙur'ani da yawa. Sayyidina Abubakar ya zo ya sami Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya sami Sayyidina Abubakar afwan, ya ce, ya khalifata Rasulullah, ina gani lokaci ya yi yanzu nan da ya kamata mu tattara wannan littafi na Alƙur'ani a yi shi a wuri guda ɗaya. Sai na Bakar ya ce, wai hak, kai can ka ya Umar, in aikata abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aikata ba? Ni kuwa ba zan yi ba. Ya ce, a'a, alkhairi ne a kira dukkan mahaddata Alƙur'ani a zo a rubuta Ƙur'anin nan. In aka ci gaba da wannan yaƙi, za a zo a rasa Ƙur'ani. Sai na Bakar ya ce afa fau, shi bai yadda ba. Sai na Umar ya ƙyale shi ya wuce, ya ce, ina roƙon Allah ya ganar da kai abin da ya ganar da ni. To a taƙaice dai, sai na Abubakar bayan ya je gida ya kwanta, sai Allah ya masa ilhama cewa lalle wannan abin da Sayyidina Umar ya nusashe shi alkhairi ne. Shikenan, kashe gari ya kira Sayyidina Umar ya ce, lalle abin da ka faɗa alkhairi ne, to wa za mu naɗa, wa za mu sa wurin tattara Alƙur'ani? Sai aka ce, to a sanya Zaid bin Sabit mana, wato ya zamo shine katib, wanda tun da ma shi yake rubuta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, ya zo a haɗa Ƙur'anin nan. To a taƙaice haka aka yi, aka ta haɗa Ƙur'ani, aka ta kiran mahaddata a lokacin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu mahaddacin Alƙur'ani sai mutane guda biyar, kamar yadda ruwaya ta tabbatar. Yawancin sahabbai sashi suke haddacewa, saboda su suna karatu ne tare da aiki, kamar yadda zamu gani a nan gaba hadisin Abdullahi bin Mas'ud. To saboda haka aka tattara Alƙur'ani lokacin Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Shekara 2 da wata 6 Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu Allah ya karɓi kayansa, ya kuce ya tafi, ya rasu, ya wafati. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya zo ya hau khilafa. To ya ta yi ƙoƙari, aka yi futuhati da yawa, aka buɗe garuruwa da yawa, aka musuluntar da mutane da yawa. Shi kuma ya yi shekarun da zai yi, ya yi wafati, ba a taɓa Ƙur'ani ba, tana nan yadda Sayyidina Abubakar ya batta. Da Sayyidina Usman ya hau, sai aka fara samun faɗaɗar musulunci. Ai mun ce Sayyidina Umar ya buɗaɗa ko ya yi futuhati da yawa. To shikenan, yanzu mutane da yawa sun shiga musulunci, to ana buƙatar Ƙur'ani dan a karanta. Sai Sayyidina Usman ya ce, to yanzu abin da zai faru, a ɗauko Ƙur'ani. Da lokacin Sayyidina Abubakar kwafi ɗaya aka yi, wasu ka ce kwafi biyu. A lokacin Sayyidina Umar da ya zo, sai aka ƙara yin wasu kwafi, sai aka ɗaura ɗaya a Busra, ɗaya a Makka, ɗaya a Madina, ɗaya a Kufa. To amma sai aka samu saɓani dan larabcinsu suna bambanta, sai aka samu bambancin ƙira'at. Da Sayyidina Usman ya zo, sai ya ce, to yanzu wannan Ƙur'anin a tattaro shi guri guda, dukka a tattaro a zo a yi Ƙur'ani guda ɗaya, don ana samun ikhtilafat, ana samun saɓani a wurin karance-karance. An fahimci Hausa na ko? Saboda bambancin larabcin, kamar har ila yau ne yanzu nan muna da Hausa, akwai Hausan Sokoto, akwai Hausan Kanawa ko yawa da makamancin haka. To haka kowane yare ma suna da irin wannan bambancin. To haka ma a larabci, yawa, akwai bambanci na larabcin Kufa da larabcin Busra da larabcin Madina. To in mutumin Busra ya zo zai yi larabci da mutumin Madina, akwai bambanci da yawa da zaka samu. Kamar da har ila yau mu ma yanzu inda da Basakkwace zai zo yana Hausa da kai, sai ka rasa ma kila wani me yake faɗa ko. To haka sai Sayyidina Usman ya umarnin cewa a tattara Qur'ani guri guda, a kawo, a yi mata nizami, a yi mata tsari guda. A lokacin aka tattara Qur'ani, sai aka yi wannan da muke karanta da ake ce da ita Mushafu Usman. To sai aka fitar da ita, aka yi mata tsari, ta zama guda ɗaya. Dan a da kaɗan daga cikin bambancin za mu ga hatta jerin surorin ba kamar yadda muke karantawa ba ne. Mutanen Busra, inda Imamu Ali yake ya rayu sosai, su sun gina ƙur'anin su ne a yadda Ƙur'ani ta sauka.
Wato yadda surorin Qur'ani suka sauka, haka suka tsara Qur'anin su. Gashi dai a rubuce, amma tsarin ba iri ɗaya da wannan Qur'anin ba. Wasu kuma a'a, sai suka lura a 'yar Makka daban, 'yar Madina daban. Duk abin da ya sauka a Makka sai aka yi shi daban, wanda ya sauka a Madina shi ma sai aka yi shi daban. Haka sai suka yi nasu. Wasu kuma sai suka yi irin wannan na da muke karantawa, shine Mushaf Usman, a cikin ijtihadi da kuma ilhamar da Allah ya masa, sai aka sa wani suwar a farko, sannan wasu a ƙasar wayanda suke ƙasa da su, haka haka har za mu ga Nasi ya zo ƙarshe ko. To amma kafin nan za mu ga kamar su Imam Ali da wasu mabiyansa a lokacin, tsarin Ƙur'anin su kafin a zo da Mushaf Usman zamanin Sayyidina Usman ga yadda yake. Za mu ga Iqra, ai kamar da muka sani ita ce farko abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko. To shine suran farko a wancan Qur'anin a lokacin. Iqra shine sura na farko, sannan Qalam, sannan Suratul Muzammil, sannan Suratul Mudassir, sannan Fatiha, sannan Masad, Ikhlas kenan, sannan Takwir, sannan A'ala, sannan Layl, sannan Alfajr, sannan Duha, sannan Sharhi, sannan Asr, sannan Adiyati, sannan Kausar, sannan Takathur, sannan Ma'un, sannan Kafirun, sannan Fil, sannan Falaq, sannan Nas, sannan Ikhlas, sannan Najmi, sannan Abasa, sannan Qadar. Haka dai zaka ta tafiya har izuwa Tauba. Ƙarshen sura a wannan jerin shine Suratul Tauba, wannan muke cewa Suratul Bara'a a karatun Warshi. Wannan ijtihadi da wayannan magabata suka yi ya samu asali ne da kowa irin fahimtar sa addini. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sai na Abubakar ne ya zo yi, to shi ma sai na Usman sai ya ce to wannan abu akwai tsarin da mu sahabban manzo Allah, akwai tsarin da muka ga Annabi yana karanta Alqur'ani. To sai ya zo da irin wannan tsarin: Fatiha farko, sai Baqara, sai Ali Imrana, sai Nisa'i, sai Ma'ida, haka har zuwa Nasi. Wannan sai sa zaka ga duk inda ga wannan Qur'ani zaka ji an ce Mushaf Usman, Mushaf Usman, wato tsari na ƙoƙari da ilhamar da Allah ya masa Sayyidina Usman ya zo da wannan. Allah ya sa mun fahimta. To wannan kai ka ce kamar nan abin ya kare kenan, an gama Qur'ani hidima. A'a, ashe abin bai kare ba. Da Sayyidina Usman ya yi wafati, an ɗabba Qur'ani ya zama guda ɗaya, an mayar da su wayannan garuruwa daban-daban kamar Kufa da Busra da Makka da Madina, sun samu kofi, kowa na da kofi irin wannan tsarin Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida zuwa Nasi, haka kowa yake da shi. To amma sai aka zamo an samu matsala guda ɗaya. A lokacin aka ci gaba da futuhat, bayan Sayyidina Usman yana tafiya, sai Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajahu sai ya zama shine khalifan manzon Allah. To ana nan sai aka ta samun rikici akan maganar khilafa. Saboda a lokacin mun sani cewa an kashe Sayyidina Usmanu ne ko? To wasu na cewa ai ba su yarda ba, kaza kaza, aka samu khawarij, aka samu abin da aka samu dai, ana ta addini. Sai Sayyidina Ali ya lura da cewa ai Qur'anin nan akwai ajami, wato akwai baubayi. A lokacin ne dai har ila yau kafin manta, a lokacin mu ma Africans, lokacin musulunci ya zo mana. Lokacin musulunci ya iso Afirka, amma yana ƙasar Misra, dan a lokacin Sayyidina Umar, a ƙarƙashin jagorancin As bin Amr bin al-As, an zo an yi fathin Misra, an buɗe Misra, musulunci ya shigo Afirka. Wanda tun da ma ai muna da sanin cewa tun zamanin manzo Allah musulunci ta fara zuwa ta hanyar hijiran farko ma ko an zo Ethiopia. To amma ai futuha ta a ce daula ta Islama ta kafu, to sai zamanin Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin aka zo aka kafa musulunci a daula mai zaman kanta. To sai Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce da Aswad Duwali, wani sahabin sa ne, wato yana cikin tabi'ai kenan, shi bai ga manzon Allah ba, amma kuma ya ga sahabban manzon Allah, ana ce da shi Aswad Duwali. Sai ya ce to yanzu ya za mu yi da baubayin nan, wato mutanen da ba Larabawa ba, gashi kuma suna son karanta Alqur'ani, yanzu ya za a yi? Gashi Qur'ani bai da ɗigo, ba za su iya karantawa ba. In an rubuta misali, da za a rubuta alhamdulillahi rabbil alamin, ba za su iya karantawa ba.
Za su iya karanta shi ne kawai idan an sa masa ɗigo, sun ga ba'un yana da ɗigo. In ba ka za su iya cewa rannu maimakon rabbu, ko su ce raffu, ko su ce rattu, tunda bai da ɗigo. Da ba da nun da ta da ya duka zai ɗauka ɗaya, ko babu ɗigo. Abinda ke bambance ba'un da ya'un da ta'un da sa'un ɗigo. Ba'un ɗigo ɗaya, ta'un ɗigo biyu. To yanzu ya za a yi baubayi waɗanda ba Laraba ba su iya ganewa? Su Laraba suna gani sun san abin su. To ya za a yi baubayi, wato waɗanda ba Laraba su iya karantawa? Sai Aswadu Duwali shi ya fara kirkiran wannan ɗige-ɗigen. Ba a sa masa ɗigo ɗaya, ta a sa masa ɗigo biyu, ca a sa masa ɗigo uku, jimin a sa masa ɗigo ɗaya a ƙasa, hakar a sa masa kowane ɗigo, kha'un a sa masa ɗigo a sama. Shi ya fara. Shi kuma ba sahabin manzan Allah bane, amma ya ga sahabban manzan Allah, shine Aswadu Duwali. To ina Allah baya Allah, wannan yunkuri da wannan ƙoƙari na Aswadu Duwali bata kai ko ina ba, saboda musulunci bata zauna da kafanta ba a nan lokaci. An ta yaƙe-yaƙe ne tsakanin musulmai, tsakanin jama'an Sayyidina Ali da kuma Mu'awiya. To saboda haka ba a samu wannan ƙirƙirar na ɗigo ta shiga ko ina ba. A taƙaice aka ci gaba da karanta Alƙur'ani haka har zuwa lokacin Abdulmalik bin Marwan. Wato Sayyidina Ali ya rasu, Imam Hassan ya hau, shi ma ya rasu, haka dai har sai da kusan shekara 100 bayan wafatin manzo Allah, bayan hijira, sannan Abdulmalik bin Marwan ya umarci Hajjaj bin Yusuf Saqafi, ya ce ya za a yi da Alƙur'ani, gashi mutane suna ta shigowa cikin musulunci kuma ba su iya karanta Alƙur'ani ba. Sai Aswadu Duwali sai ya sami Asim, sai ya ce da shi, na wakilta ka, ku je ku ga yadda za a Alƙur'ani. Su kuma wannan Asim din almajirin Aswadu Duwali ne, can wancan dai sahabin Imam Ali din. To sai ya tuna da aikin malaminsa, to sai ya zo da wannan himma. Sai suka ce to yanzu abin da zai faru, a yi maƙur'ani ɗigo, ba'un na ɗiga masa ɗigo ɗaya a ƙasa, ta'un dan mutane da ba Laraba ba su gane, ta'un a yi masa ɗigo biyu a sama. Haka sai aka yi maƙur'ani wannan hidima, aka fidda ita. Haka kuma suka ci gaba da himma, suka yi mata juz'i. A lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu wannan ajza din. Aka yi mata juz'i, ta zama juz'i 30, hizifi 60. An fahimta ko? To a duk lokacin wayannan tabi'ai suka yi wannan ƙoƙarin bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 160 da wani abu. To Qur'ani aka ci gaba da intikalinsa, wato daga sudurin rijal, malamin ka zai biya ma Qur'ani ka rubuta, ko kana rubutawa rubutun hannu, wanda shine za mu dinga gani yanzu a tsangayoyi, ko yanzu mutum zai rubuta Qur'ani sai dai ya rubuta rubutun hannu. To haka aka ta karɓan Alqur'ani. Ba a daina karɓan Alqur'ani a wannan sigar ba sai bayan shekara 1200 da hijiran manzon Allah. Wato kenan ai Qur'ani irin haka, ta zama irin haka, duk ba ta wuce shekara 215 ba. Saboda ita injin ɗin buga Ƙur'anin karan kanta ba ƙirge ta ba ƙage ta ba sai shekara ta 1440 cif. Wani scientist ɗan ƙasan Germany ya ƙirƙiri injin ɗin buga littafi wanda ake ce masa Johann Gutenberg. Shi ya fara ƙirƙiran printing machine, abin da ke cewa injin na buga littafi. To a lokacin kuma shi karan kanshi bai buga kowace littafi ba sai bayan shekara 15, that is in 1455, shekara 1455 sai ya fara buga littafin su wanda ake ce ma Bible. Suna ce da ita 42 Lines of Bible. A nan suka fara buga littafi, ya zama an fara buga littafi. To a lokacin musulmai, kada mu manta, afwan, lokacin da za a yi wa littafi ɗigo-ɗigon nan, lokacin Abdulmalik bin Marwan, an dinga kafirta Abdulmalik bin Marwan cewa ya ƙagi wani abin da sahabbai ba su taɓa yi ba, shine sun kawo ɗige-ɗige Alƙur'ani wanda babu ita. Ashe sun ƙagar da wani abu wanda babu ita. An ta kafirta shi, malamai suka dinga rututu, ya ce alkhairi ne, alkhairi ne, amma ina, aka dinga kafirta shi. To bata daddara ba, lokacin da aka kawo Ƙur'ani, Ƙur'ani ta zo yanzu za a buga ta injin.
Malamai suka dinga sama da faɗi, suka ce ba su yadda a buga Qur'ani ba a injin ɗin da kafiri ya ƙirƙira, ba a yadda ba. Kada mu manta, shekara 1440 aka ƙirƙiri injin ɗin, amma ba a fara buga Qur'ani ba sai bayan shekara 300 da ƙirƙirar injin ɗin. Wato ba a fara buga Qur'ani ba sai bayan shekara na 1400 da shekara na 1800, afwan, da wani abu, sannan aka fara buga Qur'ani haka a littafi da injin. Shi ma a ina aka fara bugawa? An fara buga shi ne a ƙasar Russia, a Moscow, Petersburg kai, a wata state da ake ce mata Petersburg a ƙasar Russia. A ina aka fara buga Qur'ani mai girma wanda yanzu muke karantawa? Wannan Qur'ani har ila yau da muke karantawa, bincike ya nuna har yau dai ba ƙasar musulmai da take iya ƙirƙirar injin ɗin buga Alƙur'ani, sai dai a siyo daga ƙasashen Turawa, Turawa su ƙera injin ɗin, musulmai su buga Ƙur'ani. Amma har yau babu wata ƙasar musulunci take buga Alƙur'ani, wallahu ta'ala a'lam. To wannan shine kaɗan daga cikin tarihin Alƙur'ani. Malamai suka ci gaba da himma, aka ta ganin ya za a ƙara ƙawata Alƙur'ani. Za mu ga bayan an yi mata hizu, an mata nisfi, an mata sumuni, to ya zama hatta waƙafi an yi mata. Wato waƙafi inda za ka zo ka tsaya ka ce wannan waƙafi ne. Malaman zaure da sun ɗauka Ƙur'ani a kowane izu sun san waƙafi nawa ke kai, ko da sun ɗauka za a ga a gefen kowane Ƙur'ani za a ga sun yi shi, sun yi abin da ake cewa, bature ke cewa acronym, sun yi acronymizing ɗinsa, sun yi abbreviating ɗinsa, amma sai in kana da ilimin abin za ka gane. Sai suka yi shi ta hanyar hisabi. Za ka ga sun ce in misali waƙafi 30 ne a cikin wannan izu ɗin, daga alif lam mim zuwa sai yaqulu sufaha, ko kuma zuwa sumunin farko, inna Allah la yastahi, to za ka ga sun ce misali kaɗun misali, ko su ce akkun. Abinda suke nufi 21. In suka ce akkun, alifun ɗaya, kafin 20, ta hanyar hisabi suna gaya maka sun waƙafi da zaka tarar, wurin da zaka tsatsaya ka tsatsaya tsaya Alƙur'anin nan guda 21 ne. To haka haka haka, ko su ce maka kattun kattun, misali kafin 20, tsa'un 9. To yana nuna maka wurin da zaka tsaya waƙafi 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 guda 29 ne. To haka dai suka ta hidima a cikin Alƙur'ani har muka samu inda muka samu kanmu a yau. Allah ya saka musu da alkhairi. To a taƙaice, a gurguje, yau cikin ikon Allah za mu shiga abin da su malam suka ce tafsirin Alƙur'ani mai girma. To malamai da yawa sun yi tafsirin Alƙur'ani magabata waɗanda da su dole za a yi koyi. Shi Alƙur'ani zancen Allah ne. Zancen Allah kuwa ba wanda ya zai iya fassara shi sai masanin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fi kowa sanin Allah. To saboda haka hanya mafi sauƙi da zaka fassara Alƙur'anin Allah shine ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba ka gani me annabi ya ce, ya annabi ya fassara wannan abu. To yadda ya fassara ko yadda ya faɗa, to haka ne za a fassara shi. Duk abin da yake ba Alƙur'ani ba, to yana da wuya ka ce ka cire masa hukunci kai tsaye, yana da wuya. To don haka, amma shi kuma Alƙur'ani yana da hatsari, don idan ka ce za ka fassara shi ba tare da sanin abubuwan da ke ciki na nasikh da mansukh ba, to kai ma za ka kare kana ta dambarwa. To cikin abin da su malam suka shayar da mu, muke ƙoƙarin Allah ya ba mu iko mu sauke nauyin ko mu iya isar da abin da yake gare mu insha Allah ta'ala. Mun yi ɗan ƙaramin littafi da muka kira shi Highlight of Science of Quran, wanda ga wanda da yake buƙata za a iya rabawa. Gashi nan mun faɗi abubuwan da wayan wuraren da suke an shashafe su Alƙur'ani a raba mutane.
Da kuma abubuwan da yadda muka faɗa da sun tartibin Qur'ani da kuma yadda Qur'anin ya zo. Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, waɗanda ba su samu ba su yi haƙuri, insha Allah gobe a zo da shi araba. Lokacin da Khawarij suke rigima, sai Imam Ali ya tura musu wakili, sai ce in kun je za ku yi mujadala, za ku yi muhawara da su, to ka ku yi muhawara da su da Alƙur'ani, so da shi Ƙur'ani yana da wujuh, yana da fuskoki da yawa. Sai yasa a yanzu aka samu wasu suka ce su Qur'aniyun ne, ba ruwansu da hadisi. To kaga Qur'ani kuwa ka ce shi kaɗai zaka riƙe ba tare da fassarar manzon Allah ba, me za ka gane? A dambarwa za ka yi, wallahi dambarwa za ka yi, za ka gane komai ba. To saboda haka dole duk mutumin da zai karanta Qur'ani sai ya koma ya kalli ya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya fassara Alqur'ani mai girma. Suka ce Qur'ani ana fassara shi ta hanya guda uku ko hanya huɗu. Na farko shine tafsirul Qur'ani bil Qur'an, a fassara Qur'ani da Alqur'ani. Na biyu shine fassara Qur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na uku, fassara Alqur'ani da fahimtar sahabbai. Na huɗu, fassara Alqur'ani da ra'ayin malamai, wato mai malami ya istinbadi ya fahimta, sai a fassara Alqur'ani da wannan. Wallahu ta'ala alam. To saboda haka za mu fara da kamar kalma kamar haka: Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Muna neman tsari daga Allah, muna neman tsari da Allah daga gudun shaiɗan la'ananne jefaffe. Wannan shine farkon abin da za mu fasara, saboda malamanmu suka ce kar ku karanta Alqur'ani har sai kun yi isti'aza, sai kun ce a'udhu billah. Menene isti'aza? Neman tsari daga shedan. To waye shedan? Me kuma isti'aza din? Isti'aza shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya zo a hadisi na Imam al-Bukhari, ya ruwaita cewa Abdullahi bin Mas'ud ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya je yana cewa a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a ya Ibn Umma Abd, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, haka za aqra'ani Jibril anil lawhil mahfuz anil qalam. Wannan hadisi Imam al-Qurtubi ya ruwaice shi a cikin tafsirinsa. Da Abdullah bin Mas'ud ya ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, addu'a ta yi, amma sayyidina Rasulullah ya ce a'a ya Ibn Umma Abd, ni yadda Jibril ya ce min a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kenan dole mutum ya nemi tsari, dan Allah ne da kanshi ke cewa wai za qara'atul Qur'an fasta'iz billah minash shaitanir rajim. Duk lokacin da za ka karanta Alqur'ani, to ka nemi tsari daga shaitan la'ananne abin jefarwa. Sheikh Ibrahim a cikin tafsirinsa fi Tafsir ya kawo ta hikaya, shi kuma ya ce ya cirayi hikayar ne daga mai tafsirin Ruhul Bayan. Ya ce wani malami ya kasance a gaban ɗalibinsa, kullum in ya zo yana ɗaukan karatu a gabansa, sai da ya shekara 4 ya ɗauka littattafai mabambanta a gabansa. To karatunsa na ƙarshe da zai yi da shi, sai ce to yanzu ka gama karatu, za ka koma garinku. Yanzu in ka koma garinku, wannan abin da duk ka ɗauka, ta yaya za ka yi ka amfani da shi? Sai ce zan yi ƙoƙari in kwatanta aiki da shi gwargwadon iko na. Sai ce a garinku akwai shaidan? To akwai inda ba shaidan? Akwai ina akwai shi ko? Sai ce ƙwarai, garin mu akwai shaidan. Sai ce to idan shaidan ya zo garin naku, me yake yi? Sai ce yana sa mana waswasi, yana raya mana abubuwa a zuciya. Sai ce to ya kuke yi da shi? Sai ce sai mu kore shi. Sai ce in kun kore shi kenan? Sai ce a'a, sai ya ƙara dawowa. Sai ce sai ku yi yaya kuma? Sai ce sai mu ƙara koransa.
Sai ya ce to in kore shi ya tafi kenan ba zai dawo ba. Sai ya ce a'a. To sun ya ƙara dawowa sai ku ya da shi. Sai ya ce sai mu ƙara koransa. Sai ya ce a'a, ba za ku iya koransa ba. A inda kuka kore shi na farko bai gudu ba, na biyu ma bai gudu ba, to ko na ukun ma ba guduwa zai yi ba. To don haka marhaba. Don haka ashe kenan da kun zo ya zo gurinku, to abin da za ku yi shine ku haɗa shi da mai gidansa. Shi ai kaman kare ne, kare kuwa faɗan wa yake ji? Ubangidansa. Da ubangidan shi ya ce kai bari, sai kaga ya natsu. Haka ne? To da ya zo ku haɗa shi da Allah. To kenan shehu yana nuna mana babu makawa mutum ba zai taɓa rabuwa da neman tsari daga shaiɗan ba, daga wurin wa? Ubangijin halitta shine Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da mutum ya buɗe baki ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to me ke zuwa a gare shi? Na farko ibada yayi, yana nuna gajiyawarsa da kuma ƙarfin ubangijinsa. Daga lokacin da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka nuna kai fa ka gajiya, ba za ka iya ba, ka koma gurin wanda yake da ƙarfi, yake da iko, wanda zai iya, shine Allah subhanahu wataala. Tun dama ta yaya za ka iya? Da ka kalli wanda kake faɗa da shi, na farko za ka kalle shi cewa wanda kake faɗa da shi maƙiyinka ne, ko? Inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwa. Shaytan maƙiyinku ne, ku riƙe shi maƙiyi. To kenan maƙiyinka kana buƙatan ka yaƙe shi. To ina makami? Kana da makamin yaƙansa? Na ɗaya bari mu gane in kana da makamin yaƙan nasa. Shi dai ya girme ka, ba ya girme ka ba ya girmi babanka, ba babanka ba ya girmi kakanka, Adamun ma zuwa ya tarar da shi. Kaga duk wanda ya girme ka ai kuma ka yaƙe shi, ka san sai ka shirya. Na biyu, ya fi ka ƙarfi, ka yi faɗa da wanda ya fi ka ƙarfi, ka san sai ka shirya. Na uku, ya fi ka ilimi, ka yi faɗa da wanda ya fi ka ilimi, ka san sai ka shirya. Na huɗu, ya fi ka sanin makirci, ka yi faɗa da wanda ya fi ka sanin makirci, sai ka shirya. Na huɗu, shi rinduna ne da shi, shi ba shi kaɗai ba ne, yana da rinduna. Kai fa kana da rinduna? Ko na tumaki ba ka da shi, don tumakin ka ma da zaka ce ku bi can, ba jin ka za su yi ba, sai ka sa sanda. To ashe kenan wanda za ka yi faɗa da shi kana da buƙatar sai ka shirya makami sosai. To tunda baka da makamin, menene za ka yi? Sai ka yi seeking refuge, ka nemi gurin tsira. Ina ne gurin tsira? Shine firaru min alhalqi ila alhaqi, ka gudu wa halitta ka je gurin mahaliccin. Da ka je gunsa ka tsira. Shine sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Daga lokacin da bawa ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, halitta gaba ɗaya sai ta kiyaye shi. Shi ya gudu ne daga halitta ya koma gurin mahalicci. Ya gudu ne daga halitta ya koma gurin mahalicci. To yana nufin wannan iltija'in da yayi, wannan neman tsarin da yayi, yana neman Allah tsari daga abin da ya ka iya gani da wanda ba iya gani. Yana ganin shaidan? Bai ganin sa. To don haka yanzu yana neman tsari. Akwai abubuwan kuma da yake iya gani, to su ma yana neman tsari. Akwai abubuwan da yake iya jin su, bai gan su ba, shi ma yana neman tsari. Akwai abubuwan da yana baya ma jin su ba kwata-kwata, to su ma yana neman tsari. Misali, mutum yana tsoron talauci, amma ya gan talauci? Ya santa? A inda an san talauci da tuni an daɗe da kashe ta, ko? Eh, akwai makiyanta da yawa. To mutum yana neman tsari da talauci, sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan shi shaitan ne yake kawo talauci. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Dan haka mutum na neman tsari da talauci kuma bai ga talaucin ba. Yana neman tsari daga tsoro kuma bai ga tsoron ba. Mutum na jin tsoro, an tambaye shi ina tsoro, bai ganta ba, ko ya ganta? Amma yana jin tsoro. A'a, To yana neman tsari, yana neman tsari daga faduwan gaba da rashin sukuni da yunwa duka, duk kuma bai gansu ba. In an tambaye ka kana jin yunwa? Eh, ina ji. Ina yunwan? Zaka nuna ta? Ba zai nuna ba. To amma yana neman tsari. To sannan akwai abubuwan da ya ka iya gani da ido, kamar me? Kamar hatsari, jin ciwo da abin da ya kama da haka, mutum na iya gani ko? Allah ina neman tsari da gare ka. To Allah ya tsare mu gaba ɗaya. Duk abin da muke jin tsoro Allah ya tsare mu. To daga lokacin da kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka tattara komai da duk abin da shaitan zai zama sababin sa, kana neman tsari daga wannan abin, ka koma gurin wa? Gurin mahalicci, shine Allah subhanahu wataala, kana neman ya kare ka. To shi kuma Allah abin da yake so kenan, ka gudo ka zo gunsa. Daga lokacin da ka gudo ka zo gunsa, to shi kuma sai ya ce to yauwa bawana, ni kuma yanzu zan karɓe ka. Yauwa, yanzu ka gane girma na, ka gane kai baka da wata iko, baka da wani tasiri. Yanzu ka gane girma na, ka gane iko na, ka gane buwayata, to ni kuma yanzu zan karɓe ka. To saboda haka sai ya ce to yanzu na karɓe ka, na tsare ka daga wannan abin da kake jiwa tsoron. Za mu ce to me yasa za mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Me yasa? Me yasa? Sai mu shiga mukhatabatul hal, kamar mu ce tarin zuciya. Ubangiji ne bai da gurin zama, bai da ina ake samun imani? A ina? A zuciya. A ina shaidan ke waswasi? A zuciya. To sai Allah ya ce da kai, ya bawa na, kana so na? Bawa sai ce Allah ina son ka. To ka shirya wurin zama na? Ka shirya inda zaka ajiye ni? Ce eh Allah na shirya. Ce to shikenan, yanzu karɓe ni, zan zo zan zauna a zuciyarka, imani za ta zauna. To yanzu imani za ta zauna, ta yaya za ta yi ta zauna? Sai Allah sai ya duba zuciyarka, sai ya ji baka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba. Sai Allah ya ce to ni kuma ba zan zauna ba. Sai ya ce bawa na, yanzu ni ne zaka zaunar da ni a gurin da zan zauna, amma kuma ka bar shaidan a gurin. Kai inda kake son ka zauna fa aljanna ne ko? Ina muke son mu tai? Aljanna. To yanzu in za mu tai aljanna, shaidan na aljanna? Allah sai ya ce ni na kori naka makiyin daga gidan aljanna don ka zauna lami lafiya, amma kai ka kasa koran nawa makiyin daga inda zan zauna a zuciyarka. To don haka kenan in kana son in zauna sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mu ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shikenan Allah sai ya karɓe mu. Yanzu mu haɗa ba, Allah ya tabbatar mun koma gare shi, mun ce ai mu mun tai gare ka ya Ubangiji, mun gane cewa muna son ka zauna a gurinmu, don haka mun kori shaidan, yanzu kai muke so, mun koma gare ka, mun je mun laɓe da kai ya Ubangiji subhanahu wataala. Mai hankali ko masu zurfin tunani su ce to ya za mu ce wani a'udhu billahi, me yasa zaka ce kai ne kake koran shaidan bayan Allah subhanahu wataala shine zai zauna, shi ya kamata ya kori shaidan din sai ya zauna ko? Sai mu ce a'a, mai masaukin baki ai shi zai share inda bako zai zauna ko? Yawwa, kai kake son Allah ya zauna a zuciyarka, don haka sai ka kori shaidan, amma fa ba za ka ma iya koransa ba sai dawa, sai da taimakon Allah. Sai sa sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yanzu ga misali, walillahi al-masalul a'la. Yanzu honorable ya zo ko Honorable Abdul Malik ya zo, sai ala taqdir yanzu sai aka ce to shugaban kasa zai ziyarci dan majalisa Abdul Malik Cece. Yau ga shugaban kasa a birnin Mina zai shigo. Da Allah Abdul Malik, Honorable Abdul Malik ya ga ta zama? A'a, wane me zai yi? Zai ƙoƙari ya shirya wurin zaman shugaban kasa, haka ne? Amma akwai abin da shugaban kasa kuma ya san ya fi ƙarfin Abdulmalik, ba zai iya ba. Akwai tsageru, akwai iskan gari da wasu abubuwa wanda Abdulmalik bai da sojoji bai da. To tun kafin shugaban kasa ya zo sai ga an aiko wa za a aiko? Ma'aikata, sojoji ne, mopol ne, DSS ne, SSS ne, sai su zo su yi babakere. Iya gidansa za su zauna? A anguwan za su kewaye, saboda shugaban kasa zai sauka.
Haka ashe idan bawa zai karɓi imani, zai karanta kalmar Ubangiji, to sai ya nemi tsari daga shaiɗan. Da ya share shi kuma, Ubangiji sai ya turo dakarun mala'iku, ce to ku zo ku tare. Ubangiji zai sauka, ku tare bawa na daga waswasi, daga dukkan wani abu. To Ubangiji zai sauka, kalmar Ubangiji za sauka a zuciyarsa. Ai hikimar tun daga kalmar cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya nuna akwai confidence tsakanin kai da Allah. Kalmar da kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ai afuwan, ga mu gaban liman, su ne malamanmu na larabci. Ai faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ai ba addu'a kai ba, ai labari kake bayarwa, ai labari ne, bi sigatul khabar ne, bi fi'l mudari. A'udhu billahi, kana cewa ina neman tsari. Ko a Hausa ne, in kace kana yin kaza, ba kana ba labari ba ne, ina yi. In kana neman tsari, in kana neman abu ne, kace Allah ka tsare ni, ko wannan ke nuna cewa kana nema ne. Amma sai aka zo maka da bi sigatul khabar, kana ba da labari ne, ina neman tsari, yana labari kake bayarwa. Ina, in kace ina kaza, ya nuna yi kake yi, ko? To me yasa kake ba da labari? Saboda tsakanin kai abin da kake yin da wanda kake abin dan shi akwai mutual agreement. Ai bi ma'anahu asta'izu billahi minash shaitanir rajim, shine kace a'udhu billahi bi sigatul khabar, sai ka zo da shi kamar kana ba da labari, ina neman tsari. Abin da kake nufi, Allah ka tsare ni daga shaitan. Amma sai kace ina nema, saboda kamar da ce akwai mutual agreement tsakaninka da shi. Allah ya ce yana da alkawari in kai zai yi maka. Aufu bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika alkawari na, ni ma zan cika naku. To wannan yana daga cikin mutual agreement tsakanin bawa da Allah. Matukar ya nemi tsare daga shan Allah, kuma zai tsare shi daga shaitan. An fahimta? Shine daidai irin sigar astaghfirullah. Daidai lokacin da mutum ya ce astaghfirullah, ina neman gafara, ai labari kake bayarwa, ka ce Allah gafarta min ne, amma bi ma'anahu Allahumma aghfirli, Allah gafarta min, shi kake nufi. Amma faɗin astaghfirullah labari kake bayarwa, kana cewa Allah, kana cewa ina neman gafara, kana faɗin abin da kake ne, ko? Me yasa ka zo da shi a sigatul mudari, kana nuna yanzu kake yi? Saboda bayan yanzu din ma an jima kana da buƙatar sa. Saboda haka da yanzu da an jima kana neman dai wannan ubangijin ya tsare ka. Haka ita ma istighfari, duk lokacin da kace astaghfirullah, kana nufin yanzu da an jima ma Allah ka ci gaba da gafarta mini. Allah ya sa mun fahimta. Almudari ne, amma yana amfanar da mustaqbal, yana amfanar da abin da zai zo nan gaba. Don haka sai ka ce Allah ina neman tsarin ka daga shedan, shi kuma Allah sai ce na tsare ka. So idan akwai mutual agreement tsakaninka da shi, to ba buƙatar ka ce kuma ka yi min. Kamar yanzu nan ne, afwan, da muke zaune nan, ana raba abubuwa ko ana yin wani abubuwa, aka ce to duk wanda ya applying zai samu. Kana zuwa ka ce kawai ina applying ko na yi applying kawai, ko sai a ce to gashi an baka. Dan ka san kai tsakanin baka da tsakanin kai da samu a baka kawai applying ne. Once you apply, you are going to get it. To shine tsakanin Allah da bawa a cikin istighfari da i'aza. Da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah ya ce to asta'izuka min, shikenan, ni kuma zan tsare ka daga gare shi. Sai sa ya zo a wannan siga, sai ka ce a'udhu billahi. Amma ka ji ai da ka fara sai ka ce a'udhu, sai ka ce billahi, baka ce billahi a'udhu ba. Shi kuma me hikimar haka? Lokaci ba zai ba mu dama ba. A gurguje, wannan shine mataki. Isti'aza kowa ne yake yi? Eh, kowa yake yi. Amma a matakin farko, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ga musulmai ne gaba ɗaya. Duk musulmi a matsayinsa na musulmi ce dole ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, dan shaitan yana nan yana bibiyarsa. Amma a lokacin da mukaminsa ya wuce na mukamil islama, ya hau makamil iman, wato matsayi na imani, to shi kuma ba shaitan ne a gabansa ba, ba shaitan ne a gabansa ba. Kun san me ke gabansa kuma? Shi karan kansa. Eh, shi karan kansa ne a gabansa. Eh, zuciya, ransa za ta dinga raya abubuwa.
Al'amaratun bisu. To don haka ita kuma daga wannan mataki sai mu ji irin wannan khitaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake aka yi kaito da hadisin Jabir, sai mu je na a'udhu billahi min shururi anfusina, ko Allah muna neman tsari daga me? Sharrukan zuciyoyin mu, kawunan mu. Ashe kenan ita ma tana da sharri, ko? Zuciya tana kullace da sharri, tana kullace da abubuwa. To don haka daga wannan matakin sai mutum duk lokacin da ya tana da shaidan, sai zama ba shaidan ba ne kuma kaɗai yake neman tsari da shi, shi ma karan kansa yana neman tsari da kansa. Saboda a wannan matakin ya din kamar ni a ce kaza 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 kaza, mu da muke kwana dare muna zikiri, muna ba mu kwana karatun Qur'ani, mu kwana kaza. To a'udhu billahi min shururi anfusina. Wani lokaci matarka ne kawai za ta sa ka yi baran ma sai ka bata ayyukan da duk kai na shekara. Eh wallahi, matanka kawai garin musu, ni za ki gaya kaza, sai ka daga mata murya. To ai mun ga kai baka ji Allah ya ce ni za ki ga Allah, to ba a yi. Shikenan ta ce maka Allah ya ce, ka ce ni za ki ga Allah, to ba a yi. Shi kuma Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji tsoron abin da kuka raina a gurin ku, a wurin Allah mai girma ne. Da wannan kalmar ka ga cewa ba komai ba ne, shi kuma sai Allah sai ya ɗauke shi komai, ya ce a gaya maka zance na, ka ce shikenan ni ma na zubar da aikin ka, bana yin ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyashe mu. To a wannan mataki ba abin da ɗan adam yake neman tsari shine daga sharrin kawukan mu. Allah ka kiyashe mu daga sharrin shaidan, ka kiyashe mu daga sharrin kawunan mu. To daga wannan mataki mutum ya ɗage, to zai fita daga wannan mataki kuma in ya sami itq, ya sami yanci, ya kai makamul ihsani, ya samu muraqaba, iya muraqaba, ya zama yana shahadatul haqq, yana fuskantar Ubangiji da gaske, ya samu matsayi a fadar Ubangiji, ya zama cikin qurbaniyai. To yanzu shi kuma me zai yi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim ne? A'a. A'udhu billahi min shururi anfusina ne? A'a. Shi kuma sai ya koma a'udhu bika minka, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim afwan. A'udhu bika minka, nan kuma zai koma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu bika minka, ina neman tsarin ka daga gare ka. Eh, a lokacin kuma ba wanda ke bashi tsoro irin Allah. Yanzu ba ta shedan yake ba, ba ta kansa yake ba, ta Allah yake yi. Babu abin da yake tsoro irin wa? Irin Allah. Za mu ji Annabi Musa ma da kansa alayhi salatu wassalam da ya ɗauki mutane 70 suka je miƙati za su gana da Ubangiji ko? Allah cike da ya fara mahaɗaba da su suka ce Musa ka sanya wani ne kai a baya yana ta mana magana kaza kaza. Allah ya kashe su. Sai na Musa ya rude. A ƙarshe me ya ce? In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha. Ko wannan Allah kayan yin jarabtan mu ne, wannan jarabawan daga gare ka ne, kana batar da ita wanda kaga dama, ka shirya da ita da wanda kaga dama. Kaga a wurin ai Allah abin tsoro ne, dan in baka yi hankali ba sai imanin kai ta tabu. To a wurin ba abin da ake neman tsari sai daga Allah. Dan kuma daga lokacin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin yana da tsawo ban jawo ba ne, shine min ridaka ila sukhtik. Allah muna neman tsarinka daga fushinka zuwa daga yardanka zuwa fushinka. Abu kaɗan zaka ma Allah in ya ga dama sai ya hurgar da kai. To a wannan matakin babu abin da kake tsoro irin shi. Bari mu zo da misali a duniya. A duniya yanzu da ni da kai babu abin da muke tsoro yanzu sai dan daba. Ko in yan daba suka koro mu yanzu, ko wani barawo, ko yan fashi, ko kidnappers, ina za mu gudu? Za mu gudu mu je muna neman dan sanda, ko haka ne? Yanzu dan sanda shi ne zai tsare mu daga sharrin wayannan ko barayin. To Allah ya kiyashe mu. To in ana nan ana nan ana nan, wata rana kuma kana kan tafiya sai ga 'yan sandan su kuma su ne matsalarka. Haka ne? To yanzu a wannan matakin kuma kai kana da ubangida kila a villa, kana da ubangida irin su honorable. To yanzu ya za ka yi? Sai dai ka buga waya shi kuma ko ce ya excellency, 'yan sandan nan ne sun tare mu, gashi nan suna ta takura mu, sun ce ma yanzu sai mun tafi ofis ko. To yanzu kuma kana neman tsari daga wanda ya fi su.
Daga sama kenan za a aiko. Haka ne? Yanzu wannan matakin ga wani ɗan sandan na dariya. Ai haƙuri, na taɓa ku, wakilin Nufawa. To saboda haka yanzu ɗan sanda sai ya ansa kira daga sama. To yanzu kuma kai kana gaban shugaban ƙasa. Da Allah, za ka ji tsoron ɗan daba yana gabanka? Za ka ji tsoron wani ɓarawo yana gabanka? Za ka ji tsoron wani ɗan sanda duk girman kakinsa? A duk baya gabanka. Amma za ka ji tsoron shugaban ƙasa ransa ya ɓaci da kai, ko ba za ka ji tsoro ba? Za ka ji tsoro, don ka san idan ransa ya ɓaci da kai, ɗayan abu guda biyu ne: a tuɓe ma muƙami, a haɗa ka da EFCC, kuma ka yi kirikiri. Haka ne? Ka rasa matsayinka, ka rasa duk abin da ka tanada, sannan kuma duk wayancan abin da kake ji tsoro sai sun ci ka ɗanye. Allah ya kiyashe mu. To saboda haka da an kai mutum ya samu matsayi a gurin Allah, ya fi kowa tsoron Allah. So da ya san sabawa da Allah ɗaya zai sa duk abin da ya yi, duk abin da ya ji tsoron, duk wannan nisan tafiya duk za su zube. Sai sa za mu ga malaman mu sun fi kowa kiyaye haƙƙin Allah. Allah ka ba mu ikon kiyaye haƙƙin ka. A yi haƙuri, lokaci ya ja, gashi ba mu fassara komai ba, muna isti'aza. Allah ya saka wa malam da alkhairi da ya zo ya sharrafa mana wannan buɗe tafsiri. Allah ya ƙara masa lafiya, ya ja mana kwanansa, Allah ya keta mutuncin makiyansa, Allah ya ƙara kiyaye alfarmarsa, alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Muna wa babban malaminmu kuma jagoran mu na wannan zawiya, na'ibin babban masallacin Mai Tumbi, barka da zuwa. Ga babban wanmu, Malam Muhammad Al-Habib, Allah ya saka musu da alkhairi, da shi ma wakilin Nufawa da ya shigo daga baya, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran malamai da suka daga malamin Malam Isa, Allah ya saka musu da alkhairi, wanda da izinin su ne muka ci gaba da wannan karatu. Za mu dakata a nan, sai kuma gobe Allah ya kai mu, insha Allah ta'ala, za mu daura. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kafin mu miƙa ma na'ibin limamin Mai Tumbi ya rufe taro da addu'a, muna iya ƙara nuna godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da shi wannan bawan Allah Ustaz Haruna Rashid da wannan gagarumin ƙoƙari da ya yi. Idan muka lura, za mu ga cewa tun daga lokacin da aka fara tafsiri ya yi muƙaddima, amma Allah da ikon shi duka duka kusan aya ɗaya aka fassara, ba ma shi suratul Fatiha ba, ana kan isti'aza ne. Wannan shine abin da Larabawa suke ce ma bara'atul istihlal, wato ƙwarewa na sharan fage. Wannan duk sharan fage da ake kafin a shiga cikin tafsiri. To saboda haka a taƙaice muna so waɗanda suke anguwan nan da waɗanda suke wannan nahiya su dinga ƙoƙari suna zuwa wannan tafsiri, kada su bari ilimomi ya wuce musu. Akwai alheri sosai a cikin wannan tafsiri. Za ka ƙaru da wasu abubuwa da dama na ilimi, sannan kuma ga lada, Allah zai baka lada na ka zauna kana sauraron karatun Qur'ani da fassarar shi. Saboda haka jama'a, ku ƙoƙari ku yi himma sosai. Muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ma Ustaz Haruna Rashid fasaha da hazaka, Allah kuma ya ƙara mishi ingantacciyar lafiya. Shi mahaifin nashi, malamin mu liman Malam Ibrahim Khalil, Allah ka ji ƙan shi ka rahama shi, Allah ka gafarta mishi, Allah ka lulluɓe shi da rahamanka. Zuriyar shi kuma da suke raye, Allah ka albarkace su, Allah ka raya su kyakkyawan rayuwa. Yadda ya gama duniya lafiya, su ma Allah sa su gama lafiya. Haka nan mu ma Allah ka ba mu albarkacin su. Zan ba limamin, na'ibin limamin Mai Tumbi ya cika mana da addu'a insha Allah, tun da lokaci ya ƙure.
Allah ya saka.
Kare ƙarfin makiya suna gaba kana gaba, in Allah ya yarda, alfarma Annabi da wannan hidiman da aka buɗe wannan masallaci da taimakon kwamiti na wannan anguwa da wannan masallaci da masu kasuwa da sauransu da aka nemi al'umma wajen shi Honorable Abdulmajid Ceci ya Ya ba da fili gaba ɗaya ce a cigaba da karantarwa, a buɗe islamiyya. Muna nan sai aka ce a cigaba da wazifa. Muna nan aka ce a cigaba da maulidi na karatun diwani. Ana nan aka ce a cigaba da maulidi. Yau bana gashi kuma an fara kuma tafsir. Duka wayannan abubuwa a cikin shekara guda, da kuma hidima da yake da taimakon kwamiti ƙarƙashin jagoranci sarkin kasuwa baki ɗaya su, Allah saka musu da alheri. Wannan hidima da aka yi, Allah kuma ya sa zama dalilin samun tsira a ruhin iyaye da kakanni da malama baki ɗaya. Shi a Sheikh Malam Haruna Abdul Bashir da aka ɗauko ta dalilin shi Maulana Zainul Abidin, Allah Ubangiji ya haɗa kawunan mu, ya ba ku fahimtar juna, ya kare su da sharruka na zamantakewa tsakanin juna, ya yi wa iyaye rahama, ya gafarta ma kakanni da malamai, ya sa baki ɗaya ta tsara da ya sa, kuma ya kare mu daga sharruka kowane irin makiya na kowane irin halitta Ubangiji. Bayan Allah wanda suka shirya wannan kwamiti na wannan anguwa, da sauran bayan Allah suka ba da haɗin kai, wasu yakin ba da sauransu, baki da Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri. Baki da duk tunanin muke da shi na alkhairai wanda muka bayyana da wanda muka bayyana, Allah ya fi mu sani. Allah ka cika mana, ka biya mana duk abin da muke neman tsari da kariya wanda muka bayyana wanda muka sani ba. Allah ya tuna neman arziki da tsari da kariya. Yadda muka shiga wannan watan lafiya, Allah Ubangiji sa mu ƙarshen shi da alkhairai da ni da muke da wannan wata, Allah sa mu ci bayan na maka. Ya raba mu asarar ibada, ya raba mu asarar addini, ya raba mu asarar rayuwa. Duk ayyukan alkhairi, Allah sa mu ci bayan Allah zaɓaɓɓu yadda to an tuka ci wa. Amin. Fatiha da salatul fati, wannan ba da shi zuwa ga shi Imam, wannan nauyi da gare shi da na'ibansa da Allah Ubangiji shi mai martaba ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa koshin lafiya, ya ƙara nisan kwanansa, ya karya ƙarfin maƙiyansa, suna gaba da shi na gaban Allah ya ta. Fatiha, salatul fati.
Fatiha ma salatul fati.
Salatul fatiha kafa guda guda.
Fatiha kafa
Jagoran wannan tafsir, Malam Haruna, Allah ya dafa masa. Ya ƙara masa haske, ya ƙara sa buɗe zuciyarsa, ya ƙara masa hasken karatu. Abin da abin zai da faɗa, Allah Ubangiji ba shi iko. Allah ta tattauna a alkhairi, ya ba mu ikon faɗa kuma da aiki da alkhairi ya gama mana. Fatiha kafa guda guda.
Amin. Fatiha kafa guda guda.
Shi ne mai wannan gida, mu karanta masa fatiha da iyayensa da kakanninsa da ƴan uwansa da ya rasa da kuma da kuma uku. Allah ya saka bi dawa. Iyayen mu na can, kakannin su, Allah shi jaddada su a irin yadda sa. Baki ɗayan mu Allah shi da mu. Da mu da yadda sa. Asiri da saboda ta wannan wata lafiya. Za mu yi duk da shi a rayuwa. Allah ya sani cikin sauƙi. Amma tsananta mana zafin rana, zafin iska. Tsanani wajen azumi, Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Allah ya kawo mana ɗauki a kai. Allah kuma fatiha a guda. أسألك عبادات في قريب. دعوة الله إذا يستجيبون وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. An ƙara tunasar da mu ne da shi mai gidan nan ya ƙara hidindimu, ba hidima ma kaɗai ba, a kuma hidima na wannan tafsir ɗin. To baki da abin da muke tunanin alheri zuwa gare shi, Allah ya cika mana, ya tabbatar da shi a gare shi. Wanda suke goya masa baya da alheri, Allah ka musu su ma. Abin da muke tunanin neman tsari da kariya a gare shi, Allah ka mishi tsari da kariya shi da zuriyar shi gaba ɗaya, wanda suka cike taimaka masa su ma Allah ya musu haka. Ikon Allah. To, dattijo, nauyin da aka ɗaura maka, to Allah Ubangiji ta ila ba mu. Allah shi da aka da limami ce.
Naka za mu miƙa ma shi mai girma ne imam, shi zai maka wannan addu'a ta musamman wanda ya ƙarfi baki na.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Muna roƙon Allah, wannan nauyi da aka ɗaura ma shi wannan mai girma limamin Ceci, muna roƙon Allah, Allah dan girman ka, dan izzar ka, dan buwayanka, dan girman wannan watan na Ramadan farma, Allah ka iya mishi, Allah ka dafa mishi, Allah ka taimake shi, Allah ka bashi nasara a cikin wannan. Duk abin da zai yi ya dace, Allah ka dai ka riƙe shi da abin da zai ba daidai kuma Allah ka kiyaye shi, da shi da iyalan mashi da makwabtan shi, Allah ka sa su cikin aminci. Mu karanta mishi Fatiha da ila ta Allah sa zama taimako a gare shi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Ila fi Quraish إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Muna so Malam Isa Lawan Isa dan Maryam shi ma zai cika da addu'a.
Alhamdulillah, Allah ya
Amin.
Allah ya sa albarka. Malamin kawo da shi kuma Allah sa malamin Bashir Haruna Rashid, Allah ya ƙara masa da aminci a cikin wannan zama da muka yi, kowa da masa Allah ya biya masa.
آمين.
Allah ka amince wa zama, Allah ka amince wa shi masallaci da gidan gaba ɗaya, lamarinsa, ayyukansa, Allah ka amince wa. Allah ya shiga lamarinsa, Allah ya shiga lamarinsa, kowa Allah ya shiga lamarinsa. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa albarka. Kawo amalar sa da Allah ka amince.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ولا أكبر.
Allah ya saka da alkhairi. Da mun ce Malam Isa Lawal ya cika taro da addu'a, da kuma Allah da ikon shi cikin hikimar shi, kafin a cika taro da addu'a sai ga babban bako, babban malamin mu, shine mai tafsiri a masallacin Juma'a na Tunga, wanda ake ma a Sheikh Muhammadu Nasiru Maliki, yaron Sheikh Malam, jikan Sheikh Malam Nasiru Kabara na Kano. To gashi ya shigo, to kuma bai yiwuwa mu tashi ba tare da ya sa mana albarka ba, duk da cewa muna shi ma na da nesa, daga nesa, mu muna daga nesa. Ko da cikawa da addu'a ya yi mana, ya sa ma Malam Haruna Rashid albarka, ko da na 'yan minti 2 haka zuwa 3. Za mu ba ku shi da Allah zai ɗan yi tsokaci a ɗan taƙaice kuma ya cika mana da addu'a insha Allah. Sheikh Malam Nasiru, bismillah.
Tuba miki, tuba miki aka rukuna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan liman yana waje, yana daga su'ul adab duk wani wanda ba ma a saurin limamai yake bai ce wani abu. Da haka yi mana uzuri, mun zo dan mu nemi albarka ne, kuma alhamdulillah ga dukkanin albarka a wajen Malam Harun. Allah ya ƙara hazaka, Allah ya ƙara fahimi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara daraja kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam.